To kana siyan shinkafa ɗin kura 5,000, saura 5,000 kwano ɗaya. Duk mutumin da yake da mata ɗaya da 'ya'ya 10, to 10,000 ba ta riƙe shi ba a abinci kawai. To me jin daɗin? Duk mu tattara mu ƙyale su mu koma ga Allah. Idan mun koma ga Allah, wallahi ba abin da Allah ba zai mana magani ba. Ba da wannan shugabannin kuke gani ba, Allah ya karya su a gurinsa ba wani abu ne. To amma su suna zaluntar mu, mu muna zaluntar kanmu. Su suna zaluntar mu, mu muna zaluntar kanmu. Saboda ita Najeriya duk wanda ya samu dama to sai yayi zalunci. Yanzu akwai labarin wani soja, wani Abbas, yana nan yana yawo a media. Kai sai ka ɗauka cewa ai ko Fir'auna ba zai wannan rashin imanin ba. Fir'auna kawai daga mutum an mai transfer zuwa gurinku, ka neme shi ba gan shi ba, ina ka je? Sallah na je. Wannan ya zama case? In ma kai ba musulmi ba ne, constitution na dokar ƙasa bai nuna kowa ya respecting addinin kowa ba. Ka karanta section 38 na 1999 constitution na freedom of religion. Kowa na da incin ya addinin da ya ga dama. Kuma ya yi providing a section 45, in za ka taɓa right in wani, kai ma za a breaching right ɗinka. Amma ka ce a kawo ma shi aka karye, wani ya biyo ta baya ya buga mai wani abu kamar yadda ita matar ta ba da labari. Sannan kuma a haka ku je ku tsare shi tsawon shekara 6 har ya haukace mutumin nan. Danginsa su ƙi zuwa saboda kawai su ba musulmi ba ne, shi kaɗai mai musulmi a cikin dangin. To mu ina namu musulmi suke? Ina musulmi a cikin navy, a cikin soja, a cikin ina ne dai suna ina? Za su bari a yi musulmi ɗan uwansu irin wannan? Manzo Allah sallallahu ya ce mathalul mu'minina fi tawaddihim wa ta'atufihim wa tarahumihim kamathalil jasad wahid idha ishtaka minhu udhun tada'a lahu sa'irul jasad bisahri wal humma. Mumini wajen tausayin juna da ƙaunar juna da sauƙaƙawa juna kamar jiki ɗaya ne. In gaba ɗaya ta kama ciwo, sauran jiki zai ƙi yin bacci kuma zai yi zogi. Da za a ce kaskare zai kama wannan ɗan ƙaramin, sai wata ran na ga dare yadda na ga rana, sai na yi zazzaɓi saboda wannan ya sauran jikin duk ya motsa. Mu musulminmu da suke a gurin me suka yi? Sai dai a ba mu labari. Kuma in ma da ba a sani ba, yanzu an sani. Wajibi ne shugabannin su ɗau mataki. Wajibi ne a ɗauki mataki akan shi wannan wanda ya masa wannan al'amarin. To ai ko bandit ne mutumin nan bai kamata a mai haka ba. Kamata in hukuncinsa kisa kawai a kashe shi. Amma kun zo kun tsare mutum, innocent mutum, kun wahalar da matarsa, kun wahalar da 'ya'yansa, kuma ku ɗauka cewa wai za ku ci bilis. Wallahi ba za ku ci bilis ba. Inna Allah la yadhlimu mithqala dharra. Allah baya zalunci daidai da ƙwayar zarra. Kuma duk inda azzalimi yake Allah zai kama shi. Manzo Allah sallallahu ya ce inna Allah la yumli lidh-dhalim hatta idza akhadahu lam yuflitu. Allah yana wa azzalimi talala, ya baka ka daure shi, ka haukata shi, da haƙƙinsa an hana shi, duk abin da ake bawa irinsa ba a bashi, an jefa su a cikin garari da bala'i. To Hassan da zai Allah zai kama wannan alzalimin to ranar ba zai ƙwace ba. Manzo Allah ya karanta aya wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Wallahi Allah ba zai bi wannan zaluncin ba. Kuma duk wanda ya wannan zaluncin, muna roƙon Allah ta'ala ya bi wa Abbas haƙƙinsa. Yadda ya sa iyalinsa a cikin bala'i, to Allah ya sa shi a cikin bala'i haka. Dan ba za mu ce Allah ya sa iyalinsa ba, dan ba ruwansu. Allah ya hana mai kwanciyar hankali. Wannan irin zalunci ne, duk wanda ya samu dama kawai sai ya zalunci na ƙasa. Duk wanda ya samu dama. Wani irin al'umma ne wannan? Kai da ake son kullum ka zama kai ne fitar da mutane daga cikin bala'i. Wallahi ba ku san halin da mutane suke ciki ba. Wallahi kullum ina gaya ma mutanen da suke kusa da kai 200 ce, 500, 1000 ka ringa ba su. Wata baiwa Allah ta kira ni da ƙarshe ta siya ta gani, nace ta zo gidana. Ni ba a gani na office. Da ta zo gidana Muna fara magana, muna fara magana kai kuka ta fara. Na ce baiwa Allah, idan har biki magana ba, ba zan gane me matsalarki ba. Wallahi abin da yarinya ta gaya mun, ta ce malam laifi na yi, amma wasu malaman sun ce in na tuba Allah ba zai yafe mun ba. Na ce baiwa Allah ne laifi kika yi? Ta ce malam wallahi maza na bi. Wannan shine abin ta gaya mun. Na ce mata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ce ke me dalilin da yasa kika bi maza? Mahaifi gare su a wannan wahalar da ake ciki suna da yawa, amma ba su kai 10 ba. A wannan wahalar da ake ciki kuɗin abincinsu a wata shine 5,000 wata fa. Kafin wannan lokacin 1,500 yake aikowa duk wata. Haka suke zaune. Wani unguwar ya yi amfani da wannan damar ya ɗan ringe mata wani abu da ya ƙarshe je lalata ta. A taƙaice dai wannan shine hanyoyin da ke bi ta ɗan samu abinci. Ta ce amma yau watan ta kaza ba ta ba. Na ce mata to ki ji tsoron Allah ki daina. Na ce kin iya sana'a? Ta ce ba ta sana'a. Na ce ki je ki nemi sana'a. In kin nemi sana'a ki mun magana. Wallahi yanzu a cikin wayar nan da zan nama wani tax sai ya baka tsoro. Ta ce malam kwanan mu biyu ban ci abinci ba, yan gidan mu ci abinci kwana biyu. Akwai wani mutum da yake zuwa daga wani gari sai ya neme ta, in yi mu'amala da ita sai ba ta 20,000. Yana kiran ta yanzu tana ce mai ba za ta je ba, yana kiran tana ce mai ba za ta je ba. Ta ce malam gashi kuma ba abinci a gidanmu, zuciyata tana ce min in je tun da ya ce zai ban 50,000. Na ce ki haƙuri kar ki ji, za a san yadda za a yi. To wannan ɗaya ne, na ba da wannan a misali ne, ɗaya ne daga cikin irin labaran da ake samu, kuma in ka bi shi ka je root ɗinsa za ga gaskiya ne. Malam wannan al'umma ta kai haka, ba za mu taimaki junanmu ba? Kai da kake ganin kana rayuwa a haka, ba ka tunanin nan da lokaci kaɗan kai ma za ka iya samun matsala, ko ‘ya'yanka samu ko ‘yan uwanka samu. Wallahi wannan ɗaya ne daga cikin labarai ba adadi, ba adadi. To shi sa malam, wato wani abin sai saka kuka. Yanzu a unguwarsu waɗannan yarinyar ba za a samu wanda za su taimake su ba. To da haka lalle ya kamata mu ringa dubawa, ba sai mutum ya roƙe ka ba, wani yana da mutuncin da ba zai roƙe ka ba. Ɗan abin da ka rena 100 ce, 200, 500, wallahi wani za ta mai amfani. Allah ta'ala shirya da mu, Allah ya ba mu mafita. Wa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.